Dr. Sajid, kashi na 8. Kaduna. Cikin 'yan kwanaki biyun nan, Laila ta canja, tana ƙoƙarin sallah a kan lokaci. Ta yi wa kanta faɗa sosai. Ran Sunday, Zahra ta zo mata wai su je club. Laila ta ce ba za ta ba. Abin har ya kusa jawo faɗa, ƙarshe dai Zahra ta tafi tana 'yan zage-zage. Ita kam Laila zuciyarta wasai, ta ji haushin kanta sosai da ta biye ma muguwar shawarar Zahra har ta yi ƙoƙarin seducing AY. Mamma kanta ta ga canji a wajen Laila don tana jin muryarta idan tana tilawa bayan ta idar da sallar asuba. Suna zaune ta shigo falon mom ɗin ta tsuguna ta gaishe su. Alhaji Kadi ya ce, "Zo baby na ki zauna kusa da ni." Ta taso ta zauna kusa da shi ta ce, "Daddy, dama zan je na yi rajista a Islamiyyan da su Zaliha ke zuwa. Zaliha 'yar mai gadin su ce. Shine na ce na sanar da ku kafin na fita." "Islamiyya kuma? At what age, baby na? Aikin girmi zuwa irin wannan wajajen." Mom ta ce, "Haba Alhaji, ya za ka ce ta girmi karatu? Ni ina ga hakan da ta yi daidai ne. Don bokon da ta yi ya isa haka, sai a koma ilimin neman lahira kafin ta yi aure." Alhaji Kadi ya wayince ya ce, "Hajiya, ni fa ina nufin ta shiga cikin yaran da ta girme su ana musu karatu tare bai yi ba. Kawai ta nemo malami ya dinga zuwa yana koya mata a gida." Cike da shagwaɓa ta ce, "Daddy, I can handle it. Karatu cikin mutane ya fi daɗi." Ya fakin goshinta ya ce, "As you wish, my princess. Kina buƙatan kuɗi ne?" Ta ce, "No Daddy, ina da shi." Yammacin ranar suka je Islamiyya tare da su Zaliha. Islamiyyar da ɗan tazara sosai da gidan, amma haka suka tafi da ƙafa. Ta ce ba za ta hau mota ba. Ko hijabin da ta sama, Zaliha ce ta bata aro, don ita kam bata da hijab ko ɗaya. Yana fitowa daga sallar Isha ya ji ƙaran shigowar text a wayarsa. Ya fiddo da wayar ya buɗe saƙon kamar haka: "Don Allah gobe ka zo ka kai ni ofis, Laila." Ya yi murmushi ganin tarkonsa ya kama ta. Monday. Yana cikin mota yana jiran fitowar Laila. Wayarsa ta yi ringing. Ya amsa kiran. "Agent SY, ya aka yi ne?" "Oga, abu bai yi kyau ba fa. Gaskiya it's not fair." "Subhanallah, me ya faru?" "Ka san fayil na Alhaji Kadi an ajiye shi gefe? Yau ina jiran a bani assignment a kan shi, kawai aka bani wani. Ina tunanin ma ko an ba wa wani agent ɗin, ashe totally an dropping case ɗin. Imagine fa." AY dariyar takaici ya ce, "SY, mutum da kake gani mugu ne. Yanzu haka kila shi Alhaji Kadi ɗin ya ji labarin za a bincike shi. Shi yasa ya bada toshiyar baki aka rufe case ɗin. Look at what happened to me. Daga ƙarshe me aka yi? Aka manipulating evidence da na kawo, sannan aka dismissing case ɗin. Sai haƙuri oga, gashi na sa ka fara min digging kuma gashi an yi watsi da case ɗin. Kar ka damu, zan ci gaba da bincike a hankali. Maybe with my findings za a sake reviewing case ɗin." Yana kashe wayar wasu zafafan hawaye suka fara gangaro masa. Abubuwan da suka faru shekaru 5 da suka wuce ya fara ganin su a idonsa. "Aisha, ku bar gidan nan yanzu. Ba sai kun ɗauki komai ba. Just get out of the house, all of you. Ko da maƙwabta ne ku shiga, ina zuwa yanzu." Shi ne maganar shi ta ƙarshe da matarsa. Tunda ya shigo layinsu gaban shi ke faɗuwa, ganin wasu police da mai anguwa da wasu tsirarun mutane a ƙofar gidan ya sa shi fitowa daga cikin mota a bircike. Wani police na ƙoƙarin dakatar da shi amma ina, ya bangaje shi ya shige falon. Jini da ya gani na malala a ƙasa ya sa shi freezing a wajen. Da ƙyar yake taka ƙafafuwansa, ji yake kamar wuta yake takawa. Aisha, Surayya, Ahmad, Imamu. Ya kira sunan kowane gawa da ya gani kwance a wajen cikin jini. "Umma, ina umma na?" Da sauri ya shiga ɗakin umman shi, ita ɗin ma kwance take kan sallaya riƙe da carbi ba rai. Da sauri ya je ya rungume gawar yana wani irin kuka mai tada hankalin mai sauraro. Gwamnati ta ce 'yan fashi suka kashe iyalin shi, amma shi ya san wanda ya aikata hakan. Azzalumin da har yau yana rayuwar shi cikin jin daɗi. Kotu ta yi watsi da hujjojin da ya kawo saboda an riga an gurɓata evidence ɗin. Saboda wannan ya ajiye aikin shi a matsayin shi na CID agent, aikin da yake tsananin so. Mahaifiyarsa, ƙanwarsa, matarsa da yara biyu duk an hallaka su.
Aliya ce kawai ta saura masa, ita ma ba don lokacin tana boarding school ba, da tuni ita ma an hallaka ta. Ka bar wa Allah komai, Alyasa'a, kada ka ɗau fansa. Allah na nan, zai saka maka, shine kalaman mahaifin Aisha, kuma shine kalaman da ya hana shi ɗaukan fansa har yau. Tunda ta shiga take sallama amma bai ji ba. Jin shekar kukar da yake ya sa jikinta ya yi sanyi. Ta daure ta sa hannu ta fara bubbuga bayansa tana kiran sunansa. Ya ɗago a firgice tare da juyowa ya kalle ta, idonsa jazir. Gaba ɗaya ya bata tsoro. Me ya same shi yake kuka haka? AY, are you okay? Girgiza mata kai yayi tare da tada motar suka bar gidan ba tare da ya ce mata komai ba. Ita dai tana satar kallonsa lokaci zuwa lokaci. Tunanin abin da ya sa AY kuka take yi, amma ta kasa ganowa. Ƙarshe dai kawai ta danganta hakan da rashin kuɗi. Ta yi alkawarin taimaka masa da ko nawa zai buƙata. Har ya kai ta ofis, babu wanda ya ce da wani komai. Ita kam Laila bata iya taɓuka komai ba a ofis ɗin, duk tunanin AY ya hana ta sakat. Me zai sa AY kuka? Shine tambayar da yake yawo a ƙwaƙwalwarta. Haka dai ta kasa samun nutsuwa. Ƙarfe 12 ta kira shi ta ce ya zo ya kai ta wani waje. Da sallama ta shiga motar, ya amsa mata yana mamakin canjawarta. Gashi yau ya ga shigar mutunci ta yi, jallabiya baƙa ta sa ta yi rolling da gilan shi. Kai tsaye bank ta ce ya kai ta. Suna zuwa ta fita ta shiga ciki. Can kusan 15 minutes sai gashi ta dawo. Ta ce masa ya kai ta gida. Suna parking a parking lot. Ta kira sunansa AY. Bai amsa ba, ya juyo da kansa yana kallon ta. Gaba ɗaya da idonsu ya haɗu sai ta ji wani yar. Ya mata kwarjini da yawa. Ta yi shiru bata ce komai ba. Idan ba abin da zaki faɗa, zan je na yi sallah. Da sauri ta fito da envelope a jakarta ta miƙa masa. Bai karɓa ba ya ce, menene wannan? Ta sunkuyar da kai tana wasa da iPhone ɗinta bayan ta ajiye masa envelope ɗin a ɗaya seat ɗin. Ya ɗauka envelope ɗin ya buɗe, ya ga kuɗi ne a ciki, ‘yan dubu-dubu. Bai ko fitar da su ba, ya ninke envelope ɗin ya miƙa mata tare da cewa, me yasa kika bani waɗannan? Still bata ɗago ba, ta ce, 800K, na san zai taimaka maka, an idan yayi kaɗan, ka gaya mini zan ƙara maka. Sosai abin ya bashi dariya, amma ya gintse, ya ce, Laila, wa ya ce miki ina buƙatan kuɗi? Ba kai ne kake kuka ba? Kuma sai aka ce miki rashin kuɗi ne kawai zai sa mutum kuka? Ta ɗago ta kalle shi cikin shagwaɓa ta ce, to me yasa ka kuka? Ya ajiye mata envelope ɗin a cinyarta ya ce, Laila, kuɗi ba shine maganin komai ba. Akwai abin da kuɗi ko wata dukiya a duniya ba zai iya samarwa ba. Kuma shigowar kira wayarsa ya sa ya katse maganar. Da zumuɗi ya ɗauka wayar bayan ya ga sunan da ke screen ɗin tare da sallama. Aliya ta ce, Abba na, kana lafiya? Lafiya lau baby na, ya kike, ya school? Abba, ina baka manta ba, jibi ne fa. Ban manta ba baby, kuma ina nan tafi insha Allah, just be a good girl. Okay Abba, sai an jima, matron tana min magana. I love you. I love you too baby na. Wani tuƙuƙun baƙin ciki ne ya soki Laila a zuciya, wato ma dan mace yake kuka, shine ita kuma ta kasa samun nutsuwa har da bashi kuɗi. Ficewa ta yi daga motar, ko rufewa ba ta yi ba ta tafi. Daga ganin tafiyar da take yi ka san ranta a ɓace yake. Ewa gani yadda ta fita a fusace ya sa shi yin murmushi. Ko abinci Laila ta kasa ci. Kunnenta sai maimaita kalaman AY na ƙarshe take yi. I love you too baby na. Ta rasa dalili amma haushin maganar take. Shi kam sai da ya yi sallar azahar sannan ya shigo gidan. Ya miƙa wa mai aiki envelope ya ce ta kai wa Laila. Ai kuwa kamar ya ƙara mata wani baƙin cikin ne. Ta yi wirgi da envelope ɗin ta faɗi ƙasa tana kuka. Ko kukan menene? Oho. Lagos. Flashback. Bayan an gama taro kowa ya watse. Joe ya shigo ɗakin Madam B a bircike. Har lokacin bata canja kaya ba, tana zaune a bakin gado ta ƙurawa hoton Aliyu da ke manne a ɗakin ido. Yanayin kallo da take yi tamkar ganin shi a raye take. Aunty B, wannan yarinyar Irene tana son fallasa abin da ta gani. Imagine ɗazu ta bi Sajid tana son mishi magana, if not na hango sanda ta bi shi, ni ma na bi ta. Ba mu san me take shirin faɗa masa ba. It's time we send her back to USA.
Kawai ma ta bi babanta su tafi ranar Monday. Ko kallon shi Madam B ba ta yi ba, balle ta san yana magana. Ya ci gaba. Aunty B, say something, if not zan iya mata komai don kawai asirinmu ya rufu. Will you shut up, Joseph? Madam B ta daka masa tsawa. Shikenan, saboda Irene ta san kaɗan daga asirinmu, sai mu hallaka ta. Are you that bloodthirsty, Joseph? I'm sorry, Aunty B. Isaac ƙanina ne kamar yadda kake ƙanina. Although muna da bambancin ra'ayi, but still he's my brother. Don't ever forget that. Irene kamar Emily take a wajena, so don't even think of doing anything to her. Ki haƙuri, Aunty B. To me zai hana ta bar ƙasan nan kawai? Hakan zai sa ta yi shiru da bakinta. Wani walaƙantaccen kallo ta bi shi da shi, sai da jikin shi ya yi sanyi. Idan kana so kar asirinmu ya tono, make sure we win this case. Ka daina damuwa da Irene, ba abin da za ta iya yi. But Aunty Joseph! Yadda ta daka masa tsawa sai da ya tsorata sosai, tunda yake bai taɓa ji ta yi masa haka ba. Ta taso ta zo daf da shi. Idan baka da sauran aiki, ka nemo min yadda aka yi Sajid ya samu will ɗin Aliyu na ƙarshe. Joe ya zaro ido, ya aka yi ya san da shi? Get out of my room, Joseph! Da sauri ya fita daga ɗakin, don ya ga alama yau fa Madam B a kufule take. Irene na farkawa ta ganta jikin Nick. Da sauri ta fara ƙoƙarin janye jikinta. Beauty, kin tashi? Nick ya raɗa mata a kunne. Bata ce komai ba, don kunyarsa ta ji, ta matsa daga jikin shi tana kallon ceiling. My shy angel, yau kin sa ni farin ciki. Ta yi sauri ta juyo ta kalle shi da alamar tambaya a idonta. Ya yi murmushi, ba abin da kike tunani ba ne, Irene. I mean, I'm happy because you slept in my arms. How I wish kullum ma haka za ta kasance. Thank you, Nicholas, for helping me. It's my pleasure, angel. Ya mata peck a goshi sannan ya tashi ya bar ɗakin. Irene ta tashi ta shiga bathroom. Ta jima sosai a cikin bathtub kamin ta ƙarisa wanka ta fito ɗaure da towel. Ta nufi wajen dressing mirror kawai ta yi arba da Madam B tana zaune a kan gadonta. Wani shock ta ji har cikin ƙwaƙwalwarta, jikinta ya fara rawa saboda tsoro. Zo ki zauna kusa da ni, my Irene, in ji Madam B. A hankali ta ƙarasa ta ɗan zauna gefenta cike da tsoro. Irene, me kike son sanar da Dr. Sajid ɗazu da ya zo wajen party? Tsoro da fargaba ya cika ta, ta kasa cewa komai. Bridget ta kamo hannunta da tunda ta zauna yake shaking, ta ce, I know you are a good girl, so continue being one. Any mistake daga wurinki, kin riga kin san me zai faru, and I mean it. I'm sorry, Mommy B, ta faɗa still jikinta bai bar rawa ba. Tunda mun fahimci juna, bari in tafi. Sai bayan minti 5 da ficewarta, sannan ta iya tashi daga wajen da take zaune. Tabbas abin da ya ji Mommy B ta faɗa wa Irene bai kama hankalinsa ba. Ya tuna da abin da Uncle Joe ya mata da safe. Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Something is fishy, ya ce a zuciyar shi. Har zai shiga ɗakin Irene sai ya fasa, ya koma nashi ɗakin. Don ya san ko ya tambayi Irene ba za ta sanar da shi abin da ke faruwa ba. Nick ya shigo zai ɗau wayarsa da ya manta a ɗakin Irene, ya ji Mommy B na magana, shine ya laɓe yana jin abin da take faɗa. Monday, duk yadda Isaac ya yi da ɗiyarsa akan ta bi shi su koma USA, ta ƙi. Ta ce mishi za ta koma amma ba yanzu ba. Ya yi mamakin yadda bata damu da rashin ganin yayunta Steve da Prince ba, amma ya danganta hakan da kasancewa grandma ɗinta na gidan. Shi kanshi ba don mahaifiyarsa ba, ba abin da zai kawo shi gidan Bridget, saboda kwata-kwata ra'ayinsu ba ɗaya ba ne. Ba yadda ya iya, dole ya haƙura. Jirgin ƙarfe 6 na safe zai bi, don haka tun ƙarfe 5 ya gama shiryawa. Irene da Nick ne suka raka shi airport. A hanyarsu ta dawowa, Nick ya tambayi Irene ko akwai matsala tsakaninta da Mommy B da Uncle Joe, ta ce mishi ba komai. Shi dai bai yarda ba, amma ya nuna mata ba komai, ya amince da abin da ta ce. Can cikin zuciyarsa ya ɗau alkawarin gano abin da ke faruwa. Tare suka shigo gidan, suka samu 'yan gidan na yin breakfast. Irene za ta wuce ɗakinta ta ɗan kwanta kafin ta yi nata breakfast ɗin, saboda ba tare take cin abinci da su ba. Zuwan dadinta ne ma ya sa take zuwa dining cin abinci. Ta ji an kira sunanta. Irene ta jiyo ta kalle su ba tare da ta ce komai ba. Ki shirya da wuri, za mu wuce court anjima.
Shi ne kaɗai abin da Mommy B ta ce, sannan ta ci gaba da cin abinci. Duk da ba ta yi tsammanin haka ba, amma ta ji daɗi saboda ko ba komai za ta ga masoyinta Yamin, ko da kuwa hango shi za ta yi daga nesa. Amma Mommy B, shi ne kika hana ni zuwa court, amma za ki tafi da ita ko? Emily ta faɗa tana cuna baki. Emily, kina da class da safen nan, so concentrate on that. Bana son carry over this semester, kin ji? Amma Mommy B, will you shut up? Irene ta riga ta gama digiri ɗinta, while kina nan kina ta shirme, in ji Joe. But Daddy, Irene studied abroad fa. Ni ma da ƙasar waje ka tura ni, da na gama. Idan kika yi ƙoƙari wannan semester, I might send you abroad. Mommy B ta ce da ita. Ni dai kawai ba kya so na. Ai Jane tun da ta gama secondary school kika tura ta, ni kuma kin ƙi. Ta tashi cikin fushi ta bar dining ɗin. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Mun gode.